الحمد لله الذي جعل الدنيا دار ممر واعتبار، والآخرة دار جزاء وقرار. أحمده سبحانه وأشكره على ثواب نعمه وفضله المدرار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المصطفى المختار، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه بررة الأخيار، وعلى آله وأصحابه بررة الأخيار والتابعين ومن تبعهم بإحسان وعلى طريق الحق والهدى سار، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله حق تقاته، فتقواه سبحانه هي العز والفلاح، وبها الصلاح والنجاح. يقول الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. واعلموا رحمكم الله أن الله سبحانه وتعالى قد جعل الأوقات مستودعا ومسجلا للأعمال، حيث يقول سبحانه: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فالمغبون عباد الله من غبن خير الأوقات، والمحروم من حرم مواسم الطاعات. وقد جعل الله سبحانه وتعالى الزمن سبيلا للمؤمنين، وقد جعل الله سبحانه وتعالى الزمن سبيلا للمؤمنين إلى طاعة ربهم، ووبالا على الآخرين للغفلة عن أنفسهم، فهم يعمهون ويترددون. فأحيوا أنفسكم حياة طيبة بطاعة الله ورسوله، فإنما تحيا القلوب بطاعة الله ورسوله. اللهم بلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية وصحة رزق وأمن وأمان، برحمتك يا حي يا قيوم يا رب العالمين. وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya sanya duniya gidan giftawa, gidan wa'aztuwa, ya sanya lahira gidan ba da sakamako, can ne kuma gidan tabbata. Ina gode masa, tsarkinsa ya tabbata. Ina yabo da gode masa akan ni'imominsa da falalarsa masu yawan kwarara a kanmu. Ina shaidawa babu wani abun bautawa ɗin da haƙƙin ya cancanta a bauta masa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, wanda yake mabuwayi mai yawan gafara. Na shaida lallai Muhammad bawan Allah ne, manzan Allah ne, fifitacce abin zaɓi. Tsira da amincin Allah da albarkarsa su tabbata a gare shi da dukkan alayensa da sahabbansa managarta fifitattu, da wanda suka biye musu, da duk wanda suka biye musu da imani, suka biye musu akan irin hanyarsu ta hanyar gaskiya da shirya suka tafi a kanta, da tsira da aminci mai yawa. Bayan Allah, yau 11 ne ga watan Sha'aban a hijira na sallallahu alaihi wasallam ta 1447, 30 ga watan 1, 2026. Nasihar mu a yau, bayan Allah, ita ce falalar wannan wata da muke ciki na Sha'aban. Duk da har mun kai 11 yau a cikinsa, amma dai duk lokacin da ɗan ya rage wa mutum abu ya ribata, bai zama na ya gafala ba. Falalar watan da shiri na musamman da ake yi a watan don a tunkari kuma mafificin watanni, watan Ramadan. Ya tabbata cewar hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama yana canza yanayin dagewa da ibada a wannan wata. In an tambaye sai ce saboda wata ne da mutane suke gafala, su rafkana. Ganin ga azumi ya to, kowane aikin alkhairi sai ka ji kowa ya ce Allah dai kai mu azumi.
Mai sadaka, mai zakka, mai niyya wani dagewa da ƙiyamun laili da sauransu, kowa ganin azumi ya to sai in rafkana, sai ya ce Allah ya kai mu yayi. So ashe ba haka ne shari'a sunna ta ce ba. A yanzu ake dagewa a wannan wata don ka zamo ka fara horuwa, ka fara ƙwarewa da yadda ake bin Allah subhanahu wa ta'ala sosai a watan Ramadana in ya kama. Da haka muka ga bari mu wa 'yan uwa nasiha, mu wa kanmu nasiha akan wannan wata da muke, abin da ya rage mana na kwana 19 ko makamancin haka. Ya ce bayan Allah, ku ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoronsa. Ku sani tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, a nan ɗaukaka da buwaya take, a nan cin nasara ike, a nan ake samun gyaruwar al'umma, a nan ake, ta hanyar haka ne, ta hanyar jin tsoron Allah ne ake samun tsira. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Yace ya ku masu imani, in dai kuka ji tsoron Allah, Allah kuma zai sa muku wayewa da gaggane abubuwa na ba daidai ba, zai wayar da ku, nuna muku abubuwa na daidai, in dai kuka ji tsoron Allah. Ku sani bayan Allah, Allah ya muku, Allah ya ji kanku. Allah subhanahu wata'ala ya ajiye wasu lokatai kamar su ne na ajiye na rikodin, ya ajiye zamani, lokaci da yake tafiya. Lokaci ne Allah ya sanya shi don ya zama lokaci rikodin, rekod ɗin ayyukan da kowa yake yi, komai kaikanta wannan aikin, komai girmansa. Dubi inda Allah subhanahu wata'ala ya ce, faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara. Wanda yi amfani da lokacin sa ya aikata aikin alheri a kowane lokaci, ko da misalin ƙwayar zarra ne, zai ga abinsa gobe alkiyama, za a yi rikodin ɗinsa, ya ga abinsa cif gobe kiyama. To balle yi amfani da lokacinsa yawaita aikin alkhairi. Haka kuma man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Haka duk wanda yi rashin sa'a, ya yi asarar lokacinsa, ya yi aikin sharri a cikinsa, komai kankantar lokacin, za a yi rikodin ɗin abun, zai ga abinsa gobe kiyama. Bayan Allah, wanda ina yaudar kansa shine wanda i bari zamanin nan yau da ake ciki na duniya na iruɗe shi bai aikin alkhairi ba. Wannan shine yaudar kansa. Bayan Allah, wanda ya haramta kansa da kansa alherin duniya da lahira shine wanda baya amfani da lokacin da Allah yake ware masa da idage da aikin ibada. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa muminai lokaci don su samu damar ɗa'a gare shi, kamar yadda wannan lokacin yake zamowa bala'i, lokaci ne na bala'i da gafala ga wanda suka rafkana a kansu, ba sa tunanin Allah da bin manzan Allah. Sai su zama suna hauma haumarsu, suna bagan bagan ɗinsu, su zama kullum suna taraddudi, suna ɗimuwa, ba sa nan ba sa can, saboda ba sa cin gajiyar lokacinsu na bin Allah da bin manzan Allah. Da haka ‘yan uwana musulmi, ku rayar da kan rayuwa mai daɗi ta hanyar yi wa Allah ɗa'a da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku sani tabbas zukata suna rayuwa ne, rayuwa mai inganci mai daɗi ta hanyar bin Allah da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ku ‘yan uwana musulmai, watan Rajab ya huce watan jiya. Ga kuma watan Sha'aban ya shigo yau har 11. To shi watan Sha'aban shine wata da mutane suke rafkana a cikinsa, su gafala, ba sa dagewa da ibada a cikinsa, saboda shi wata ne da yake gab daga shi sai watan Ramadan. To ya tabbata a hadisi daga Usama bin Zaid, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda, yace, qultu, nace, ya Rasulullah, nace, ijin shi Usama, nace, ya manzon Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban. Ni fa ban ga kana azumi a wani wata cikin watanni ba, kamar yadda na kana yawaita azumin nafila a wannan wata na Sha'ban. Yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan tambaya. Sai Annabi ya bashi amsa sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce, zaka shahrun yaghfulu nasu anhu bayna Rajab wa Ramadan, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, fa uhibbu an turfa a'mali wa ana sa'im. Sai ce wannan wata ne abin da yasa yake gaya wa Zaidu da duk musulmin duniya. Ice wannan wata da kaga ina yawaita azumi a cikinsa, wata ne da yawancin mutane suke rafkana, ba sa kula da ibada a cikinsa. To sai ice kuma wata ne, ka ƙara sani, ku ƙara sani musulmi, wani wata ne da ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah Ubangijin talikai a cikinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ni kuma ina so in za a kai aiki na gurin Allah subhanahu wataala ya zama a daidai lokacin na mai azumi. Wani hadisi Imamu Nasa'i da Imamu Ahmad su suka fitar da shi, Ibn Khuzaima ya inganta shi. Bayan Allah, ya tabbata da wannan kenan hadisi, kamar yadda ya tabbata kenan a wannan hadisi cewar ayyukan bayi ana bujuro da su ga Allah subhanahu wata'ala a wannan wata da muke ciki, watan Sha'aban, yau hamma 11. To kuma haka ya tabbata a wani hadisin na Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, cewar akwai kuma bujuro da aiki ko ɗaukaka aiki da ake yi wa bayi na mako, na sati. Kamar yadda ya fi tabbata a wani hadisi da Abu Hurairah ya ruwaito shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: tuftahu abwabul janna yawm al-ithnaini wa yawm al-khamis, fa yughfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a illa rajulan kana bainahu wa bain akhihi shahana, fa yuqalu: unzuru hatta unzuru hadha, unzuru hadaini hatta yasaliha, unzuru hadaini hatta yasaliha. Al-hadith akhrajahu al-imam Muslim. Wannan hadisi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana buɗe ƙofofin aljanna a dukkanin ranar Litinin da kowace ranar Alhamis. Tabbas, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a ɗau aikin bayi, sai a gafarta dukkan kowane musulmi in dai an ka samu baya shirka. Duk wanda baya shirka musulmi za a yafe masa a duk Litinin, a duk Alhamis. Sai manzo Allah ya ce banda mushriki, haka kuma banda wannan tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi ba sa ga maciji, su ma ba za a gafarta musu ba. Sai a ce, ita Annabi sallallahu alaihi wasallam, a jira waɗannan mutum biyu da suke ba sa ga maciji, in kamar jiya ba za a gafarta musu jiya Alhamis ba, sai a ce amma ba su gab zuwa Litinin, kila su sulhunta. Idan Litinin ta zo, sai a gafarta wa kowa banda mushriki, banda waɗannan da ba sa ga maciji. Sai a ce a sake daga musu kafa zuwa Alhamis. Haka za a dinga yi musu. In Allah ya suna da rabo, to sai kan wata gabar ta zo sai su sulhunta, shikenan. In wata satin da ake, ranar da ake yin gafara, sai a sa su a ciki. Idan ko wani ya mutu, to kuma Allah ya kiyaye. Suka ce, ya uwa musulmi, ku kalli yadda a wannan hadisi aka rubunya rashin yin gafara da mushriki da wanda ba sa ga maciji da juna. Yan uwa, mushriki fa wannan Allah sai da ya rantsa ya ce ba zai masa gafara ba, amma wa na biyunsu sai kuma wanda suke ba sa ga maciji da juna. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Yace ku tsaya da kyau ku jiya bayan Allah. Da haka akan wannan bayanai ne na hadisai, babban malami Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa, ya ce daga aikin bai a kai su ga Allah matakai matakai ne. Akwai na shekara, shi ana yin sa na shekara a wannan watan. Duk kowane bawa a wannan watan za a ɗau aikinsa, in dai har Allah sa an karɓe shi, a kai shi ga Allah. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dagewa da azumi, domin ya ce ina so lokacin da za a kai aiki na na shekara a kai wa Allah shi ina mai ɗauke da azumi. Shi sa ake so a yawaita azumi a wannan watan, kamar yadda Annabi ya ba da labari. Ice akwai kuma ɗaukar aiki na mako, shi kuma shi ake ranar Litinin da ranar Alhamis, kamar yadda muka ji a wancan hadisi. Sannan akwai ɗaukar aiki na yini, shi kuma ana yin sa ne da yamma tsakanin la'asar da magarba, kafin magarba ta yi. A daidai nan kuma ake ɗaukar aikin bayi na yini a kai su ga Allah. Akwai ɗaukar aiki na dare, shi kuma ana yin sa can ƙarshen alfijir, kafin ranar alfijir ya keto, ƙarshen dare kafin alfijir ya keto, shi ma daidai wannan ana ɗaukar aiki a kai wa Allah subhanahu wa ta'ala shi, duk wani irin yadda Allah ya so. Akwai ɗaukar aiki na ƙarshe lokacin da ran mutum ya ƙare, kuma sai haɗa ayyukansa gaba ɗaya a kai wa Allah shi. Shi kenan, daga nan kuma sai a rufe littafinsa a naɗe. Don haka ku sani ya bayan Allah, yana daga cikin mafificin ayyuka, mafi muhimmancin ayyuka da za a ɗaukaka Allah zuwa a kai wa Allah, yana daga cikin mafificin ayyukan ka kai ɗan uwana musulmi, mafi muhimmancin su da za a ɗauke su a kai wa Allah a wannan watan shine tsarkakewa zuciya. Ka zama kana da tsarkakakkiyar zuciya daga najasa. Wacce irin najasar? Ba najasa ta kashi ko fitsari ba. Bari ka ji irin najasar. Allah subhanahu wata'ala ya ce: yawma la yanfa'u malun wala banun Illa man atallaha biqalbin salim. Annabi Ibrahim, kamar yadda Allah yake ba mu labari, yana roƙon Allah cewa la tukhzini yawma yub'athun, Allah kar ka kunyata ni ranar alkiyama. Duk matsayinsa ya ce Allah na roƙon ka tozarta ni ranar alkiyama. Wacce ce ranar da dukiya ko iya basawa kowa amfani, illa man atallaha biqalbin salim, sai wani ijewa Allah da zuciya lafiyayya salim alim. Babban malami Ibn Qayyim sai ya ce bari ku ji ma'anar lafiyayyar zuciya wacce aka fi so in a same ka da ita za ka yi aikinka a wannan watan kana cikin yanayin haka. Ice zuciyar da ta kuɓuta ba shirka, wani bokanci, tsibbace tsibba, ba abin da ya shalle ka da su, kai ga Allah kawai kake, ba shirka. Ɗaya kenan. Ba gillu, ba ka kwafan kowa, ba hikidu, ba ka gaba da kowa, ba ka jin haushin kowa, ba hasada, ba ka wa kowa hasada, ba rowa, ba ka wa kowa rowa, ba ka wa kowa rowa, balle ma a ce iyalanka. Ba girman kai, ba ka wa kowa girman kai, balle ma a ce na kusa da kai. Ba ka da son duniya, ba ka da son duniya. Abin da Allah ya baka alhamdulillah, amma dai ka rufe ido, ya ki halal ya ki haram, Allah ya kiyaye ka, ba ka yi. War ri'asa ko war riyasa, ba ka ba ruwanka da neman shugabanci. In kawai kana zaune katsam Allah ya kawo maka shi, to shi kira, amma ka rufe ido sai ka yi shi, ba ka yi. Ce wannan mai haka a zuciyarsa shine mai lafiyar zuciya. To kuma haka aka fi so lokacin da za a kai aikinka ga Allah, domin Allah zuciya yake fara kallo, ga zuciya haka haka take, to sannan duk abin da ibiyo baya sai Allah ya karɓa. Amma da Allah ya ga zuciyarka ba wannan abubuwa, to duk amma da ibiyo baya ko da mai kyau ne ba gun zubawa. Da haka wani cikin magabata yake cewa mafificin aikin ka kai musulmi ka sani ka zama mai lafiyayyen ƙirji, ba ka jin haushin kowa, ba shirka, ba ka jin haushin kowa, kawai ta kanka kake, sai ta kan abin da ya shalle ka na kula da iyalinka da wannan sana'arka da harkokinka, ba abin da ya shalle ka da kowa. Ka zama mai sakakkiyar zuciya, suka ce mai wa al'umma nasiha gwargwadon hali, in ka ga ba daidai ba ka gaya musu gwargwadon ikonka. Kana isa suka ce da irin wannan ɗabi'a ta lafiyayyar zuciya, sakakkiyar zuciya, yi wa al'umma nasiha, duk wanda ka ji ya sha kwana akan samun ɗaukaka gun Allah da haka ya sha kwana, ba da yawan dagewa da azumi ko sallah ba. Da lafiyayyar zuciya a taƙaice ake samun ɗaukaka da samun isa a gurin Allah, amma ba da dagewa da sallah ko azumi ba. Zuciyarka tana kwafa da kowa, kana jin haushin kowa, wani ba kwa ga miciji da shi, wani ka to in ya to kuka sai dai ka kau da kai, kau da kai. Ba ruwan Allah akan wannan da sallarka, za ka sha mamaki. Allah ya kare mu. Bayan Allah, ku sani ya tabbata a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yawaita azumi a wannan watan, kamar yadda Nana Aisha Allah ya kara mata yarda ta ruwaito, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumi, mu ga yana ta azumi, mu ga yana ta azumi, har mu ce kai kaga annabi yanzu ko azumi ko fasawa baya, kullum azumi. Wani lokaci kuma sai ya koma yana baya azumi, kullum baya yi, kullum baya, har mu ce kaga annabi dan tsakanin nan ko azumi baya yi. Sai ta ce ban taba ganin lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi, yake yin azumi cikakken wata guda ba sai na Ramadan kadai. Sai ta ce amma ko ban taba ganin watan da yake yawaita azumi na nafila a cikinsa ba sai wannan wata da muke ciki muke magana akan sa na Sha'aban. Hadisin wannan Imam Bukhari ne fitar da shi. Da haka ya cancanta ga duk musulmi ya dage da wata ibada a wannan watan da muke magana a kansa, watan Sha'aban, ta hanyoyin nau'ukan ibadu kamar yawaita azumi, yawan karatun Alkur'ani, yawan sadaka, yawan sada zumunci, lafiyayyen ƙirji. Domin shi wannan wata da kake gani shine mabuɗin da zaka shiga cikin watan Ramadana cikin hal salim alim da shirin dagewa da ibada. Suka ce shi wannan wata da muke ciki, wannan wata na Sha'aban, kamar shi shimfiɗa ce ta watan Ramadan. Zai wa shimfiɗar in ka dage da ibada, kamar ka shimfiɗa wa kanka yadda za ka dage da ibada sosai kenan a watan Ramadan. Suka ce don shi wannan azumi a wannan watan kamar nafulfulin da ake yi ne na gaban na gab da farilla da bayan farilla. Domin nafulfulin da ake kamar gab da azahar da bayan azahar da duk nafulfulin da ake ce da su a sunan rawatib ɗin nan, in dai kana yin su, suna da matsayin nafila mai daraja saboda alaƙa su da sallar farilla.
To sai suka ce shi ma wannan azumin da ake a wannan na nafila ina da alaƙa da farilla na watan azumin gobe. Sannan ya zamo kamar ba ana sallar nafila kafin azahar raka'a biyu ko huɗu ba, bayan azahar ai raka'a biyu. To idan kana yin azumi a wannan watan, ka yi nafilar azumi kafin watan sallar na azumi na farilla ya shigo, sannan bayan azumi kuma sai kai sitti Shawwal, ka yi nafilar bayan an gama kammala azumi kamar yadda ake bayan an kammala sallar farilla. Da haka wani malami da ake ce da shi, bawan Allah da ake ce da Abubakar Balki, Allah ya ji kansa, ya ce watan Rajab, watan jiya da kuke gani, kamar watan shuka ne na, kamar wata ne da za a shuka da shuka. Ya ce watan Sha'aban wata ne shi kuma na ba da ruwa, sai ya ce watan Ramadan kuma wata ne na girbin da ka shuka. Ma'ana, ka dage da ibada tun watan Rajab, ka fara shuka, sai ka ƙara dagewa da ba shuka ka ruwa da ibada sosai a wannan wata, to sai ka girbi ibada ka cikakkiya watan Ramadan. Da haka duk wanda bai shuka ba, bai dasa ba a watan Rajab, to ana fata yanzu kuma i ƙoƙari sai yadda zai ko dasawa i ta ba ta ruwa don i ƙoƙari ta samu ta ɗan risku, ko da girbin baya ne dai da Ramadan ya samu. Da haka duk wanda bai riga ya shuka ba, bai ba da shukarsa ruwa ba, to me zai girba a watan Ramadan? Saboda haka abin da suke nufi, duk wanda bai dage da ibada daga watan Rajab na jiya zuwa wannan ba, to in ma je Ramadan din ba abin da zai yi, ba abin da zai yi, haka zai huce masa kawai. Da haka dan uwana musulmi, kai ƙoƙari ka riski Ramadan ɗin nan, ka bibice shi tun kafin ya huce maka. Duk wanda yake so ji daɗin azumi, ya samu sauƙin azumi, to ya fara yin azumi yanzu. Domin shi azumi sun ce ko za ka ga wani azumin da an fara wata Ramadan, wasu za ka ga in ba saba da azumin sun fara ciwon ciki, kasala, kaza kaza kaza. To duk idan Allah ya sa ka fara azumi yanzu, da watan Ramadan ya zo, kan watan azumi ya zo, ka goge, ka saba. Amma in dai baka saba ba, kawai aka ce gobe za a ɗau azumi, to ka shiga tashin hankali kenan. Ciki ya kulle, ana kaza, ana kaza, abubuwa dai kaga duk ba daɗi saboda rashin sabon ka ne da watan azumi. Shine hikimar da ta sa ake son yawaita azumi a wannan watan. Ɗan uwana musulmi, kai ƙoƙari ka kiyaye ayyukanka don a ɗaukaka takaddunka, takaddun ayyukanka a kai su zuwa ga Allah subhanahu wataala a wannan watan, a daidai lokacin da takaddunka suke makare da wata istighfari. Kai ƙoƙari ka dage a kai takaddunka makare da yawan tuba. Kai ƙoƙari ka dage a kai takaddunka ga Allah suna makare da sadaka, ci da iyalai, sadaka, taimakon juna, taimakon makwabta, taimakon marayu, taimakon addini. Kai ƙoƙari a kai takaddunka ga Allah subhanahu wataala na aiki suna ta cika da haka. Ne maka nasiha, kai ƙoƙari a kai takaddunka ga Allah subhanahu wataala tana makare da son ƴan uwanka musulmai, musamman na kusa da kai, na kusa da kai, na kusa da kai, har zuwa musulmin da yake nesa da kai, ko da ba ɗan ƙasar nan ba ne. Kai ƙoƙari ka cika a kai takardunka suna makare da son ƴan da kyautata ƴan uwanka musulmai. Kai ƙoƙari a kai takardunka ga Allah suna makare da kyautata wa iyalanka ta hanyar kula da su da ba su haƙƙinsu. Kai ƙoƙari a kai takardunka suna makare da tarbiyyar ƴaƴanka ta hanyar ba su ilimin addini da tarbiyyar addini da ba su ilimi na sana'a da koya musu hanyar halal. Muna kallon zamani, duk yara da suke karkashe iyayensu ko suke karkashe mutane ba gaira ba sabab, malamai su ce rashin tarbiyya ce. Babban masu haƙƙi iyaye. Masana harkokin ɗan adam da halayyar ɗan adam su ce masu babban matsala akan wannan harka iyaye ne, rashin ba su tarbiyya ne. To kai ƙoƙari lokacin da za a kai takardunka, a ga Allah ya ga takardunka makare da tarbiyyar ƴaƴanka. Kai ƙoƙari a kai takardunka makare da yi wa ƴan uwanka afuwa da kau da kai. Kai ƙoƙari a kai takardunka suna makare da sada zumunci. Kai ƙoƙari a kai takardunka suna makare da taimakon wanda ya shiga wani mummunan hali. Bayan Allah, ku fa sani hakika babban malami Ibn Rajab, Allah ya ji kansa, ya ce azumin watan Sha'aban kamar ƙara horuwa ne akan yin azumin watan Ramadan. Duk wahalhalun da yake cikin watan Ramadan, idan ka fara yake cikin azumin watan Ramadan, idan ka fara yin azumin nafila tun yanzu ka saba da shi, za ka samu sauƙin sa in watan azumi ya kama. Don haka bayan Allah, Girmama wannan wata na Sha'aban. Shi fa jakada ne, ɗan aike ne na watan Ramadan. Ya fara aiko mana ne cewar mu shirya fa, shi ma fa yana tafe. Kamar haka suke ce suna cewa Sha'abanu safiru Ramadan. Shi Sha'aban jakada ne, ɗan aiken watan Ramadan ne. Ya zo ne fara share mana fage, oga yana zuwa. In baka saba da ibada ba tun yanzu, wallahi ko Ramadan ya abin nan, duk zaka ga kai ko ka riƙa yi da kyar da kasala. Amma in ka saba yanzu, ko da makaranta ce ka koma tun yanzu kafin lokacin tafsir din ya zo. Ai ba an ce kawai zuwa makaranta ko zuwa tafsir sai lokacin azumi ba. Ka fa saba da azumi, da kyautatawa juna, da karatun Alƙur'ani, da kau da kai, da kame baki, duk ka saba tun yanzu. In baka saba yanzu ba, wannan bincike ne na malamai, hadisi ya tabbatar cewar ba za ka iya yi ma in watan azumi ya zo na kirki. Shi wannan wata dama ce na ka horu akan da'a ga Allah subhanahu wataala, dama ce da aka baka na ka fara sanin yadda ake kiyaye saba wa Allah subhanahu wataala tun kan watan azumin oga izo. Ya kawo wanda yake ruɗuwa da ganin harkokin wannan duniya da tsawon gurace-gurace. Ka fa sani, ka fa sani, ka zama taka tsantsan da kan tsoron mutuwa. Baka fa san sanda ajalinka zai afko maka ba. Ya ce da yawa fa akwai wanda zai fuskanci wuni an wayi gari da shi, bakan magarba an ce ana jana'izarsa. Ina adadi barin zamanin yanzu. Da yawa mutum an yi sallah asuba da shi kalau kalau, lami lafiya lau, ya sha kokon safe, amma kafin 10 na rana ana faɗan mutuwarsa. Ba kuma ciwon ɗaya ba biyu. Ina adadi? Wannan abu ne da kowa ya sani. Da yawa akwai mai tunanin da daddare zai kai washe gari, a tashi ana fasa kukansa. An yi haka ba iyaka. Da haka ka zama cikin taka tsantsan, ka zama cikin jin saurare da aikata gaskiyar da ake gaya maka, ka zama cikin kiyaye saba Allah ko saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kullum ake faɗakar da kai. Ka sani Allah subhanahu wataala ya ce, "Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun." Allah ba jinkirta kowace irin rai ko tawaye in lokacin ajalinta ya zo. Allah kuma mai ba da labari ne, zai habarta wa kowannen mu abin da muka aikata gobe kiyama. Allah gafarta mu da ni da ku baki ɗaya. Allah ya yafe mana. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka gafarta mana. Allah ka sa mu cikin wanda za mu dage da gogewa da ibada tun wannan watan, tun kafin Allah da rahama sai kai mu babban wata, watan azumin Ramadan. Rahmatuka ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Muna fata Allah subhanahu wataala ka ji kan magabatan mu, ka rahamshe su, ka yafe musu. Allah kai su aljanna firdausi. Allah mu kuma da muke da ragowar rayuwa, don rahamarka Allah ka inganta rayuwar mu wajen bin ka da bin manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka don rahamarka, duk ran da ka kaddara ajalin wani a cikin mu, Allah ya sa ya zama ƙarshen magana la ilaha illallah. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Muna roƙonka marasa lafiyan cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara inganta lafiya. Marasa lafiyan ma da suke ƙarfin hali ne su ma duka Allah ka san su. Allah da rahamarka ka ba su lafiya. Bi rahmatika ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Muna roƙonka Allah, duk wanda ka jibinta masa lamarin shugabancin al'umma, Allah ka kimsa masa jin tsoronka. Allah ka ba su ikon riƙe amana da ka ba su ta al'umma. Su kuma al'umma, Allah ka ba su ikon yin biyayya ga shugabancin duk da ka ba su daidai yadda shari'a ta ce. Allah kautar da mu da yin abin da yake ba daidai ba a zahirin mu da baɗinin mu. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka zaunar da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmai. Musulmin da suke cikin tashin hankali a ko'ina a faɗin duniyar nan, Allah ka fitar da su. Waɗanda suke kama a gurin wasu, Allah subhanahu wataala duka ka san su, Allah ka kuɓutar da su. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Dole ishe cin wani tarkon zaluncin wani ɗan adam musulmi, muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka kuɓutar da shi. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdali khalqillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.